Ma PDP mutum tara ce, sai Kabal na ɗan Auta, wani Muhammadu ɗan Auta, da wani Barau, da wani wane ne yake da suna, wani Modibbo, da wani gudan na mance sunan shi ma. Su ne kawai. Kai, bari in gaya ma, akwai masallacin Juma'a nan da je sallar Juma'a nan masallacin Locust, wata rana an gayyata ɗaura aure na tayi. Muna nan gwamna ya zo cikin ɓacin lokaci ma dai an ɓata lokaci an kai sallah. Bayan an gama sallah sai na ce to bari in koma can bakin gate ɗin da liman ka hita in gani inda gwamna ya shigo, su wane ne a tare da gwamna. Wallahi kaf layin nan ban ga mutum guda ɗan jihar Zamfara ba sai Lugga. Kuma ko Lugga ba ɗan Gusau ba ne, ɗan Maro ne. To Alhaji, ana gwamnati haka nan, mutane sun ce baka taimakon su, to ka taimake su. Saboda ita siyasa fa, bari in gaya ma, tana da faɗi, girma gare ta. Kowa na so ya samu amfani. Saboda in babu amfani, babu amfani ta wallahi.
Wani
Allah za ka yi mamakin a ce yau mutum a ce ma kare ya ciji mutane. Ai ba abin mamaki ba ne don kare ya ciji mutane. Amma yau mutum ne ka cizon karnuka. Mutum ne ke cizon karnuka, ai abin mamaki ne wannan.
Ban fahimci wannan magana ta ba.
To ai shine muke ciki. Abin da ake ciki nan. Tun daga mu an maida mu dabbobi yanzu. Tun da yau lokacin da na zo wurinka ba haka na zo wurinka ba. Cikin iyawan Allah yau ka gani da sabon canji. Kuma na Allah sai da Bello Muhammad ya zama gwamna in Allah ya so ya yarda. Abdulaziz Yari ba munafuki ba ne. Bello Matawalle ba munafuki ba ne. Yazid dan Fulani ba munafuki ba ne. Zannan Bungudu ba munafuki ba ne. Allah ya haɗa su. Saboda haka da ikon Allah sai an ji kunya. Kuma bi iznillahi ka zuba ido ka gani. Da ikon Allah ta'ala 2027 sai APC ta koma a san jihar ga. Ga ma dalilin da yasa ne PDP wani. Ina da sha'awar mutum wanda ka taimakon al'umma. Shi yasa ne PDP.
To shi barin PDP wanda kai PDP nan shi.
Yana cikin ta, ai shi ma ta barazanar zai bari. Ya ta rubutawa, har mun samu labarin har gwamnan da kai ne ya isko shi a gida ne ya ba shi haƙuri.
To shi damar ya taimake ku bai samu ko kuma me?
Wallahi ya samu, don ta ba haka yake ba, ya zama ƙato ya ja yanzu. Ko gauda to ya san ya canza yanzu ga inda aka hito. Ko gauda to ma da waki ya san ya canza ga inda an kai to. Illa dai mu ana gaya mai muna an ce mai mu ɓace shi, to mun ɓace ka muka maka mi muka ɓace ka. Don ka taimake mu ne ka nesa ta kanka da mu. Shine kawai. Haka da aka haƙara don duka ya taimake mu ne Alhaji Mai Biredi.
To ba ka ganin cewa ana taimakon wasu?
Ya bari in gaya ma, akwai ɗan uwa ne da muka tai Abuja sai fom ɗi ne takarar gwamna da shi. Mota guda muka shiga ana ce mai Alhaji Dawo. Alhaji Dan Mai Dawo. Mota guda muka shiga gidan gaba da ni da shi, hutar guda ma akwai ɗaki guda. Amma wallahi ya bashi kwangila. Shi ni wani kashe mai.
To ba ka ganin cewa ɗan uwa ne kuma in dai layi na ja wata rana za a kawo gari.
Layi bai da niyyar taimakon mu Alhaji. Kai kunya ho ina gaya ma mai biredi ka rubuta ka ajiye ga mutane sai su kunya jihar Zamfara bi iznillahi rabbi. Su tara ne ko in lissafa ma su yan PDP jihar Zamfara. Akwai na farko shi Wadato Madawaki, shi Dauda, Malam Mani Mummuni, Lugga, Musa Mallaha Talban Gusau, gashi da suna Yandi. Sai wa? Sai shi wannan kanan nashi Kabiru yake ko? Wannan da aka ce majagaban.
Amma kuma wannan da ka bayyano kusan su an riƙe da jam'iyyar su ke taimaka ma mutane.
To ni gaya maka su ɗaya ne, ba su da wani reshe bayan waɗanga mutanen. Wallahi ba abin da suka yi, ba su da ɗan siyasa ko guda. Mu adda 'yan siyasa, mu a 'yan siyasa, 'yan APC. Tun 19 nan muka yanta Allah bai taɓa kunyata mu ba. Kuma wanga ma jarabawa ce, mun gode ma Allah da wagga jarabawa da muna, in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da wagga jarabawa. Inda kuskure yake za a zo a gyara. Insha Allah rabbi.
Wani kuskure kai ka san kaya baya a wanda yanzu kake fatan ka gyara?
Kuskuren da na yi guda ne, na ƙememe in ƙi bin abin da a gaskiya na zo na bi hanyar da ba ita bace mai bullewa, don butulci ne Allah ya jarabtan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Yusuf Magaji Gusau, mai anguwa.
A duk wanda ke bibiyar wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, kusan fuskar ka gare shi ba baƙon fuska ba ce.
Insha Allah.
Domin ko a makon da ya wuce ka shigo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, inda mun ka tattauna da kai musamman akan sha'anin da ya shafi siyasa, siyasan ma a jam'iyyar ku ta PDP.
Tabbas.
Ga ka ka zo a yau ka dawo. Za mu so mu san a yau da wacce kake.
To yau wadda na zo da ita, na zo ne in gaya ma jihar Zamfara da duniya. Ni Yusuf Magaji Mai Anguwa na bar jam'iyyar PDP, na koma tsohuwar ainihin jam'iyyata ta APC inda na baro. Ƙarƙashin Dattijo mai halin dattijai, Alhaji Yazidu Shehu Dan Fulani Gusau.
Mutane za su yi mamaki a wanda ka bayyana mana cewa da ku an ka shiga an ka fita a jam'iyyar PDP, har Allah ya ba ku nasara karon farko a jihar Zamfara, an ka bayyana cewa jam'iyyar PDP ita ce ta yi nasara, inda ta kafa gwamna wanda an ka zaɓa da mafi yawan rinjaye, a kuma a ji cewa gwamnati duka wata 2, shekara 2 da 'yan watanni, amma a ce ka ayyana barin jam'iyyar. Wasu ba za su bayyana cewa ƙila ka yi gajen hankuri ba, ko kuma ƙila ba burin ci gaban jiha a gaban ka ba, kasancewar kowa na ganin irin ayyukan ci gaban da shi Gwamna Dauda ke ma al'ummar jihar Zamfara, musamman a 'yan garin Gusau, wanda aka ganin cewa kusan ma mafi yawan ayyukan da yake a cikin garin Gusau yake su.
To, magana ci gaba, ko al'umma suna so su ci gaba. Sannan in ba taɓa mancewa ba, hira da muka da kai farko na gaya ma, ni gaya maka cewa shu al'umma, addinin mu na musulunci ma da muka alfahari da shi ya baka dama ka fara taimakon al'umma kafin ka taimaki wani abu. To ana taimakon ƙasa ga al'umma suna cikin azaba. Sannan wata biyu da wata shekara 2 da wata 8 ana mulkin gwamnatin PDP. Yanzu mai bari zan ma tambaya, don Allah za ka yi mamakin a ce yau mutum a ce ma kare ya ciji mutane? Ai ba abin mamaki ba ne don kare ya ciji mutane, amma yau mutum ne ka cizon karnuka, mutum ne ke cizon karnuka, ai abin mamaki ne wannan.
Ban fahimci wannan magana ta ba.
To ai shine muke ciki, abin da ake ciki nan, tun daga mu an maida mu dabbobi yanzu. Tun da yau lokacin da na zo rinka ba haka na zo rinka ba, cikin iyawa Allah yau ka gani da sabon canji. Kuma na gaya ma wancan karon na yi PDP da in samu taimako, to babu taimakon ga Alhaji, ina zama ina ta wahala. Ai gara in koma tsohon gidanmu inda na hito, daman dan jam'iyyar APC ne. Wallahi ba taɓa yin PDP ba, kaddara ta kai ni jarabawa ni ta na afka kaina. To Allah ya min mahita yanzu.
To baka ganin cewa mutane su ce ka gajen hankuri?
Ba gajen hankuri ne ba wallahi. Na yi hankuri, duk wanda ya hankuri, dan adam mai jini mai anta ya shekara 2 da wata 8 yana hankuri, wallahi ya yi hankuri. Kuma dole a jinjina mai, don shi ba sahabi ba ne ko ba annabi ba ne, don ba aiko ne an kai ba.
Kamar yadda ka bayyana cewa ƙila abun a tallafa muku ne da ba a yi ba shi yasa a lokacin ka zo kana magana.
Eh, kuma ba a da niyya.
A'a, ba ka ganin cewa watannin ko in ce makonnin da sun ka wuce an ga Gwamna Dauda Lawal da manya-manyan caki na kuɗi wanda kusan a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa haka ba, a ɗauki naira miliyan 5 kai tsaye a ba mutum guda, wasu 500,000, wasu 150,000.
To Allah ka sa ga Mai Biredi TV cikin kuɗi yanzu. Alhaji Mai Biredi, na gaya ma fom fom ɗin da aka yawo da su cikin garin Gusau zama cika fom za mu yi. Ai mu abin da muka saba da shi kai tabarma ce an ka shaida mana jihar Zamfara tun daga farkon tahiya ta jihar Zamfara 1999 APC. Ni na ɗaya daga cikin wanda ya kawo Riman Bakura unguwar mu dan dutsen gabas. Ita ni ni kawo shi gidan ruwan ɗoro na ɗauko shi. Ni ni fara kawo ruwan ɗoro dan ni ni fara kawo mai girma sanata Ahmad Sani Riman Bakura dan dutsen gabas. Ni nan Yusuf Bagaji Gusau sananne ne, ni ba wai bakon dan siyasa ba ne, an san ni ka yi tunaninka. Sannan aka zo aka kare, Mamuda ya zo a shi gwamnati ya koma PDP, muka rabu da shi. Kuma Abdulaziz Yari ya zo, muka yi ƙoƙari mu haka da Mamuda cikin iyawa Allah. Abdulaziz Yari shekara 8, Allah ya kawo wata jarabawa, an ka samu jarabawoyi da nan wurin, Allah ya kawo da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zama gwamna. To ko yanzu in Allah ya so da muna son ya dawo ya zama gwamna da jihar Zamfara, kuma muna mai wa gafatan. Sannan bari in gaya ma zaɓen da an kai ƙaura, wallahi mu NPDP ba mu ba ta ƙaura ba, don ba abin da zai kai ni ƙaura, don ban da koshin da za ni ƙaura a yi magana a yi wani abu. Amma yanzu in za a zaɓi APC, billahi lazi duk inda za a ce sai na tafi. Sannan mutum biyu yanzu tawaye da Allah ya ba mu nan jihar Zamfara, Bungudu, Gusau, wallahi tallahi wa'yan ga mutanen muna alfahari da su. Zannan Bungudu da mai gidanmu Yazid Shehu dan Fulani, to wa'yan ga mutanen na riƙe da Allah sun ishe wa'yan ga mutanen yaƙi, don ba su da kowa bayan su. Na ga ma PDP mutum tara ce, sai Kabal na dan auta, wani Muhammad dan auta, da wani Barau, da wani wane ne yake da suna wani Modibbo, da wani gudan namunci sunan shi ma, su ne kawai. Kai bari ga ma akwai masallacin Juma'a nan da je sallar Juma'a nan masallacin Locust wata rana an gayyata daura aure na tayi. Muna nan gwamna ya zo cikin bacin lokaci ma dai an bata lokaci an kai sallah. Bayan an gama sallah sai na ce to bari in koma can bakin gate ɗin da liman ka hita in gani inda gwamna ya shigo, su wane ne a tare da gwamna. Wallahi kaf layin nan ban ga mutum guda ɗan jihar Zamfara ba sai Lugga. Kuma ko Lugga ba ɗan Gusau ba ne, ɗan Maro ne.
Alhaji, ana gwamnati haka nan, mutane sun ce baka taimakon su, to ka taimake su. Saboda ita siyasa fa, bari in gaya ma, tana da faɗi, girma gare ta. Kowa na so ya samu amfani. Saboda in babu amfani, babu amfani ta wallahi.
Wani in ya ji cewa kana faɗa a taimake ka, a taimake ka, zai ce kusan a irinka da shekarunka, a ce kila ba kishin irin ku da wanda ba ku da kishin jihar Zamfara, shi yasa ba ci gaban jiha a gaban ku, kishin aljihu.
Taimakon mu ai shi a ci gaban jihar Zamfara. Don in an taimake mu, mu mun san yadda za mu yi wallahi. Don wanda duk muke tare da su ba mai ganin gwamna. Na ga ma su mutum 2000 wallahi wanda ka biya ta. Na rinci da Allah ina kawo su ko gidan tilbirin tibin gana ka haka so. Amma ni yanzu Allah ya share mai hawaye wallahi, alhamdulillah. Allah ya haɗa ni da Yazid Shehu dan Fulani, kuma na gode ma Allah, kuma ina ƙara jinjina mishi, kuma ina abin da yake ya ci gaba ga ya tsaya, kuma bi iznillahi ta'ala sai Allah ya ba mai gida ne gwamnan jihar Zamfara 2027 da ikon Allah, sai da Bello Muhammad ya zama gwamna in Allah ya so ya yarda. Abdulaziz Yari ba munafiki ba ne. Bello Matawalle ba munafiki ba ne. Yazid dan Fulani ba munafiki ba ne. Zannan Bungudu ba munafiki ba ne. Allah ya haɗa su. Saboda haka da ikon Allah sai an ji kunya, kuma bi iznillahi ka zuba ido ka gani, da ikon Allah ta'ala 2027 sai APC ta koma a jihar ga.
Wani zai ce kana ɗan Gusau amma kuma kana faɗin irin waɗannan maganganun. Ba ka ganin cewa kuma kamar abu ne wanda za a zo ana ma dariya, musamman ganin cewa kun yi gwamna na farko a garin Gusau, kuma kun yi gwamna wanda ake faɗin cewa a Zamfara ba a yi gwamna wanda ke aikin ci gaba ba iri ne, amma kuma a ce saboda kai ra'ayin kanka ka zo kana cewa ƙila ka bar shi, ba kuma dan ƙila ya bai ma al'umma abin a zo a gani ba, sai dai dan ɗai kai ya ƙi baka.
Alhaji, ba don ya ƙi bani ba, bai iya mai arziki wallahi. Bai azurta ni kuma bai iya talauta ni. Amma Allah ya ce al-ihsanu illa al-ihsan. Ko ina an ga ihsani, kuma ihsani gaskiya ne. Wallahi tallahi ya zo ya bare ba a kawo min naira 100,000 in kawo ma ita kyauta. In juya in taimaka ce min ga naira 1000 ta kabu kabu. Kai ka san na auke ka tattirin maciyaci duniya. To saboda haka ai ko mun mai wahala. Na sa kuɗi na na yi campaign. Billahi allazi la ilaha illa da kuɗi na na yi campaign. Mota ne ka ɗauka shata. Mutai ba local government ɗin da ban tai ba. To Alhaji, tsaya ta da kala haka nan. In ta da kala.
Amma kuma shi ke sha maku mai kuma a baku wani abu in kun wurin campaign ɗin.
To na baka wanga aikin, ka tambaye shi wa ya taɓa ba kuɗin ya ba mu. Mu ba mu san shi ba. Amma mu yi saboda ƙauna da zama ɗan Gusau. Sannan na gaya ma dalilin da yasa ne PDP wani. Ina da sha'awar mutum wanda ka taimakon al'umma. Shi yasa ne PDP.
To shi barin PDP wanda kai PDP nan shi.
Yana cikin ta, ai shi ma ta barazanar zai bari. Ya ta rubutawa, har mun samu labarin har gwamnan da kai ne ya isko shi a gida ne ya ba shi haƙuri.
To shi damar ya taimake ku bai samu ko kuma me?
Wallahi ya samu, don ta ba haka yake ba, ya zama ƙato ya ja yanzu. Ko gauda to ya san ya canza yanzu ga inda aka yi to. Ko gauda to ma da waki ya san ya canza ga inda an kai to. Illa dai mu ana gaya mai muna an ce mai mu ɓace shi, to mun ɓace ka muka maka mi muka ɓace ka. Don ka taimake mu ne ka nesa ta kanka da mu. Shine kawai. Haka da aka haƙara don duka ya taimake mu ne, Alhaji Mai Biredi.
To ba ka ganin cewa ana taimakon wasu?
Ya bari in gaya ma, akwai dan uwa ne da muka tai Abuja sai fom ɗine takarar gwamna da shi. Mota guda muka shiga, ana ce mai Alhaji Dawo. Alhaji Dan Mai Dawo. Mota guda muka shiga gidan gaba da ni da shi, hutar guda ma akwai ɗaki guda. Amma wallahi ya bashi kwangila. Shi ni wani kashe mai.
To ba ka ganin cewa ɗan uwa ne kuma in dai layi na ja wata rana za a kawo gari.
Layi bai da niyyar taimakon mu, Alhaji. Kai kunya ho ina gaya ma mai biredi, ka rubuta ka ajiye ga mutane sai su kunya jihar Zamfara bi iznillahi rabbi. Su tara ne ko in lissafa masu yan PDP jihar Zamfara. Akwai na farko shi Wadato Madawaki, shi Dauda, Malam Mani Mummuni, Lugga, Musa Mallaha Talban Gusau, gashi da suna Yandi. Sai wa? Sai shi wannan kanan nashi Kabiru yake ko? Wannan da aka ce majagaban.
Amma kuma wannan da ka bayyano kusan su an riƙe da jam'iyyar, su ke taimaka ma mutane.
To ni gaya maka su ɗaya ne, ba su da wani reshe bayan waɗanga mutanen. Wallahi ba abin da suka yi, ba su da ɗan siyasa ko guda. Mu adda 'yan siyasa, mu a 'yan siyasa, 'yan APC. Tun 19 nan muka yi ta, Allah bai taɓa kunyata mu ba. Kuma wanga ma jarabawa ce, mun gode ma Allah da wagga jarabawa da muna, in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da wagga jarabawa. Inda kuskure yake za a zo a gyara. Insha Allah rabbi.
Wani kuskure kai ka san kaya baya a wanda yanzu kake fatan ka gyara?
Kuskuren da na yi guda ne, na ƙememe in kibin abin da a gaskiya na zo na bi hanyar da ba ita bace mai bullewa, don butulci ne ni Allah ya jarabtan. Butulci ne ni Allah ya jarabtan, kuma na gode ma Allah da ya dawo da ni kan hanya. Ni tai babu gaddama, wanga bawan Allah ya ji yes, ya kamata a dawo da ni tsohon gidanmu.
To yanzu gashi ka dawo tsohon gidanku kamar da kace. Wani shiri ka yi?
Shirin da na yi yanzu na yaƙi ta kowace hanya gwargwadon iyawa, ba na saɓon Allah ba, na tsakani da Allah, mu yi APC na sak Zamfara, ko mu dawo da APC mu jihar Zamfara, tabarmar da baban mu ya shehida muna Ahmad Sani Rimo, kuma mu kuma kwanta samanta mu sha iska.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.